نستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. أما بعد, رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yau daren Lahadi 30 ga watan Jimadal Ula, daren Litinin 30 ga watan Jimadal Ula, hijira da shekara 1435, wanda ya daidai da 30 ga watan uku shekarar miladiya 2014. Wannan kuma shine kaset na 320 a jerin giyar karatun wanda littafi mai albarka na Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail Bukhari. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi, shi azama lafiya ga musulmi. To Allah ba mu ikon karatu da shi don mu samu zama lafiya a ƙasarmu da rayuwarmu da addininmu gaba ɗaya. In ba manta ba, muna karatu ne a cikin littafi inda Malam Imam Bukhari buɗe mana sabon babi cewa babu tamattu'i wal qirani wal ifradi bil hajji wa faskhil hajji liman lam yakun ma'ahu hadim. Ma'ana babin da ke mana bayanin nau'o'an aikin hajji da ake da su a musulunci guda uku. Nau'i na farko shine tamattu'i, nau'i na biyu qirani, nau'i na uku ifradi. Sannan kuma babin zai tattauna mana halascin warware aniyarka ta aikin hajji ifradi ya koma zuwa ga umara matuƙar dai baka koro hadaya ba. Mun karanta hadisin da na Aisha, Allah ƙara mata yarda, wanda ta nuna mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an fito aikin haji, ya yi gayyar a zo a tafi aikin haji a wannan shekara. Jama'a kuma sun amsa kira. Da aka sani suka fito ba su da wani zaɓi, hajji kawai suke hari kamar yadda suka saba a tun zamanin jahiliya. To sai da aka zo Zulhulaifa, manzon Allah ya fara bambancewa, ya ba su umarnin cewa wanda ya ga dama ya aikin hajji mufradi ko ya kirani ko kuma ya tamattu'i ɗinsa. Wannan shine karo na farko na zaɓi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba su. Ta ce matan manzon Allah sai suka zaɓi su yi umara saboda ba su koro hadaya ba, ko ba haka ba? Haka aka taho dai har ta zo ta samu al'ada. Da ta al'ada ba ta samu ta ɗawafin ƙudumi ba, wanda shine zai ba ta dama ta umara, sai zama ta aikin hajji ta matu'i. To sai zama sai manzo Allah ba ta dama ta shigar da aikin hajji a cikin wannan umara, sai ta koma ta yi mai kenan? Ta yi aikin hajji wani iri kenan? Kirani. Masha Allah, sai zama ta aikin hajji kirani kenan. Ina fatan an fahimci wannan abun. To mun kanta wani hadisi, bayan ta gama aikin hajji din kirani za a tafi, sai ta ce to ita tana ganin ya za a yi kowa ya zo ya aikin hajji da umara mufrada, shi za ta koma ita da aikin hajji kawai wadda umara a cikin aikin hajji take. Sai manzo Allah ba ta dama ta je ta ɗauko harama daga wajen harami ta zo ta umara, shikenan ta sami ta ma umara mufrada din kenan. A lokacin sai na Safiya, Allah ƙara mata yadda, sai ta ga to tunda uzurin haila ya sa wata an ba ta dama ta je ta yi umara, to ni ma tunda haila ta kama ni yanzu dama ban yi dawaful wada'i ba, ina fatan fahimta, da haka ni ma to a bari in gama haila ta sannan kuma in dawaful wada'i sannan a tafi ko. Sai manzo Allah ya ce mata aqra halqa, baki da fahimta, ai wannan uzurin naki baki dawafi bayan an yi ifada ba, ta ce ta yi. Sai ce to wannan dawafin naki na ifada ya tsaya maki a matsayin dawafinki na wada'i da baki samu kin yi ba, da haka ki wuce mu tafi. Allah sa mu dace. A cikin wannan hadisi mun tattauna wasu mas'aloli da yawa a cikin su wanda sun gabata a jiya din. Allah sa mu dace.
Makanta hadisi na biyu, hadisin dai Aisha, Allah ƙara mata yadda. Mun kwana akan hadisi na uku ne. Hadisin wane? Hadisin Marwan ibn Hakam, wanda ya ce ya halarci wata waƙiya, wata tattauna tsakanin Sayyidina Usman bin Affan da Ali bin Abi Talib. Abin da ya faru shine, bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ya zama Khalifa Abubakar Siddiq da Khalifa Umar da Uthman sai suka fifita aikin hajji ifradi akan sauran nau'o'an aikin hajji din. Ina fata an fahimci wannan abin. Da haka su fatawarsu a matsayin khalifofi shine aikin hajji ifradi ya kamata mutane su yi. Mun karanta a baya, sai da Umar yana faɗa cewa saboda dalilai na farko, idan aka bar mutane, mutum sai ana gobe aikin hajji ko kuma an fita ma aikin hajjin, sai wube shiga ɗaki je ɗauko harama, ya zo kan shi na ɗigar da ruwan janaba. Ina fata an fahimci wannan abin. Sannan kuma yana da wani uzuri da yake gan cewa in an bar aikin hajji kirani da tamattu'i, to in aka bar aka gama aikin hajji aka tafi, zai zama harami zai wafantu daga masu zuwa su ibada a ciki. Dama bayan aikin hajji ana zuwa umara a cikin kowanne wata. To gan shi in aka ce an tafi an bar aikin hajji, an yi tamattu'i ko an kira ni, duk wanda ya tafi ba zai dawo a shekarar ce ya dawo aikin hajji ba. To za a bar ɗakin Ka'aba haka nan kawai. To yana ganin madadin a haka ɗin, sai a lazumta mutane wancan aikin hajji na ifradi. Don haka wanda ke son aikin hajji, ina fatan fahimta, in watannin aikin hajji sun ƙare, ya dawo aikin ifradi ɗin. Wannan duk ijtihadi ne na wane? Na wayannan khalifofi. Amma fa nassi ya tabbata a cikin nassin Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya tabbatar da sauran ayyukan hajji din. Ina fata an fahimci wannan abu. To ana nan ne sai na Aliyu kicibir ya tafi aikin hajji, sai ya tadda sai na Usman yana hana mutane aikin hajji kirani da tamattu'i. Shine sai na Aliyu, Allah ƙara masa da, kamar da muka yake aje ke cewa ma kuntu li ada sunnatan nabi sallallahu alaihi wasallama li qawli ahadin, ban kasance ina mai barin sunnan manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama dan maganar wani. Yana nufin Sayyidina Uthman ibn Affan, Allah ƙara masa yadda. To a wannan hadisi muka kwana jiya, sai muka ce a cikin hadisi akwai wasu 'yan fa'idodi da al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani ya fitar, inda ya ce wa fi qissati Uthman wa Ali min al-fawaid. A cikin ƙissar Sayyidina Uthman da Sayyidina Ali bin Abi Talib akwai wasu fa'idoji masu mahimmanci da za a tsinta. Na farko ce isha'atul alim ma indahu min al-ilmi wa izharihi, shine yaɗawar malami, malami da mai yake masani ya yaɗa abin da yake gare shi na ilimi da kuma bayyanar da shi, ba ya ɓoye sai an zo nema ba tukuna. Ina fatan fahimta. A lokacin da al'umma suke buƙata, to ana buƙata ka bayyanar da wannan ilimi naka. An fahimci wani abin. Sai malam ya ce na farko kenan, wa manazaratu wulatil umuri wa ghairihim fi tahqiqihi. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu kenan ya halasta a tattaunawa ta ilimi tsakanin malamai da ma'abota mulki, mulkin sarauta ko na siyasa ko na menene ma dai, in dai an na mulki ne. A wannan hadisi na karantar da mu ana tattaunawa tsakanin shugabanni da suwa kenan? Da malamai. Tunda a lokacin sai na Aliyu talaka ne, ko ba ka ba? Tunda ba shine khalifa ba, sai na Usman shine khalifa. Amma Aliyu ya yana da wani ilimi, ga wata abu, wani abu mai muhimmanci, sai ya tunkara sai na Usman akan shi. Amma malam ya ce liman qawiya ala zalika, ga wanda yake da ƙarfin yin haka ɗin, li qasdi manasahatil muslimina, don manufar nasiha ga musulmai gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abun. To kun ga wannan gaba ya kamata mu tsaya mu fahimce ta da kyau. Ina fatan fahimta. Aka ce malami ya yaɗa abin da yake da shi na ilimi, ya bayyanar da shi. Ina fatan fahimta. Don haka yana daga cikin irin sunnar da Malam Albani ya kafa mana a wannan ƙasa tun tala-tala, Allah gafarta masa, da shi da Ummu Abdulbar da Abdullahi da sauran musulmi suka rasu gaba ɗaya.
Tun tale-tale ya fara kwatanta mana irin wannan sunna shine ɗaukan karatu. Har malam in an yi karatu tun kamar shekara 25 da ta wuce, in an ɗauki an yi karatu ba a ɗauka ba, malam zai ce a dawo sai an maimaita wannan karatu ɗin. Da haka duk karatun da ya a wancan lokacin a zuwa yanzu wannan karatun na nan. Saboda mene? Saboda ya yaɗa ilimi cikin al'umma. Ina fata an fahimci wannan abun. Kenan yaɗa ilimi ta wannan hanya ba riya ba ne kenan. Abin da nake cewa ka na sadu da wani malami yana fa'idantar da musulmi, musulmi na sauraron karatun shi, amma iyaka da azumi ne. In azumi ya wuce sai yana da kuɗi, na ce me yasa ba zai ɗauki nauyin a ringa sa karatun nashi ba a gidajen rediyo da ake sawa? Sai ya ce wa ai ƴan uwa za su ce riya yake yi. Ina fatan fahimci wani abu. To wannan ba daga cikin babu riya. Abin da yake Allah ya san in riya kake, amma ba riya kake ba. Ina fatan fahimci wani abu. Malamin yana da hali ya amfani da dukiyar shi da ƙarfin shi da tunanin shi da duk abin da ya mallaka wajen yaɗa addinin musulunci, yaɗa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina fatan fahimci wannan abun. Lalle ilallan wannan malam Albani ya ban mana kyakkyawan misali. Ya yi wannan, ya karantar, sannan kuma ya tara littafan karatu, sannan ya gina mana makaranta. Wannan dai na ga cikin isha'atul alimi ma inda min ilmi. Shi yasa wannan aiki nashi har abada insha Allahu ba zai lalace ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Wataran watan wataran wanda zai zauna wannan kujera, wanda zai ɗauki wani littafin ko Bukharin ko wani watakila, ba mamaki sakamakon wancan aiki da malam Albani a samu wanda ya fi malam Albani karatu da ilimi kuma, saboda ya riga ya shirya matsalas. Ina fatan fahimta. Ya riga ya tsara, yana da manuwal na duk abin da ya tsara, yana nan a rubuce. Ya yake so abin da ya gwada nan, sai dai abin da muke fata shine kyakkyawan zato kamar da yake faɗa, da kuma addu'a da kuma rashin gaggawa. Yakan faɗa ba ma gaggawa, ba ma ci da zuci. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah samu dace. Gaba ta bi da malamin faɗa sai cewa manazaratu wulatil umuri, da tattaunawa manazara tsakanin malamai da masu mulki da masu sarauta da masu siyasa da duk shugabanni. Duk shugaban da ya lizumci malamai zama su ne 'yan majalisarsa, babu shakka ko tantama babu zai samu cin nasara. Tarihi zai aje masa abin da ya har abada insha Allah ta'ala. Ina fatan fahimci wannan abu. Kun ga a wannan ƴar tattaunawar da aka yi da Sayyidina Usman da Ali bin Abi Talib, za mu ji gutsatsaran hadisin Imam Bukhari can gaba zai ga gutsuro mana wannan hadisin ya haɗa mana shi gaba ɗaya. Amma a cikakkiyar waya ta al-Imam Nasai, wadda ruwaya ce ingantacciya, Sayyidina Usman daga baya ya dawo rakiyar wannan fatawa shi ma. Na ƙarshe sai na Ali ce mai, sai na Ali ce mai, shin kai baka san cewa annabi yayi mutu'a ba? Ma'ana yayi tamattu'i sannan kuma ya ce ayi ba? Ina fatan fahimta. Sai na Usman ya ce babu shakka yayi, amma da ka ji abin da ɗauke muke wannan fatawar. Sai na Usman ya dawo daga rakiyar wannan fatawa din. Ashe zaman malamai da masu shugabanci amfanuwa ake da juna kenan. Idan ba haka ba da sai a ƙare sai na Usman na haɗa yana hana aikin tamattu'i da kirani. Ina fata an fahimci wannan abun. To haka tun in ka ɗauko tarihi tun zamanin khalifofi har ya zuwa yau, duk gwamnatin daga ta ci ƙasa sakariya ta koma tana faɗa da malamai ne. Duk gwamnatin da kaga ta ci nasara ta rungumi malaman sunna ne. Wannan diddigar ƙaya a je su gefe, 'yan kasuwa ne, malaman bid'a, malaman ɗariƙa, malaman shi'a, wannan duniya ce a gabansu kawai. A bashi lambar girma ke so a ce GCON shi ma CNNN a bashi, a sa sojoji su raka shi a shi faɗa mai da duma yana tafiya a kai. Abin da suke nema kenan. Ya ji alert account cewa bim bim miliyan 50 ta shigo yawwa, to babu komai shi in wannan abu ba abin da ya dame shi, duk abin da ya faru shi kenan. Malaman sunna ne za ka riƙa kai mai mulki, mulkin ka ya samu tsira, sannan al'umma da kake mulka su ƙaunace ka ko da rayuwarka ko bayan ba rayuwarka. Kyakkyawan misali ya ishe mu jama'a, ba da nisa ba, Sardauna ɗan Sardauna Sakkwato. Sardauna ya daɗe yana fafata aikin mulki, Waɗanda suke zamani da shi sun san wannan abin. Sardauna baƙin jini a farkon rayuwar shi. Ku je ku karanta tarihi ku ji. Baƙin jini yayi. Duk da kyauta, Sardauna an ce yana kyauta kamar bai san abin da ke hannun shi ma gaba ɗaya. Da kashe kuɗi da yake a siyasa, Sardauna baƙin jini yayi. Bai farin jini ba duk da haka. Amma ya aka yau kowa Sardauna sun fi 100 ina jin yanzu a Najeriya. Kai ma yanzu aka baka Sardauna murna kake dan ba a wulaƙanta ka ba koko? Me ya jawo mai wannan farin jinin da wannan daraja din? Abin da ya faru shine wataran Malam Abubakar Gumi, Allah ji kanshi da rahama, ya je ya tadda Sardauna a zaune cikin damuwa. Ya ce ranka da lahiya? Ya ce Abubakar wallahi garin damuwa dai ta shiga shi, abubuwa duk su rikice mai. Ya ce min, ya ce shi ana ta zuwa ana yin abubuwa da sunan shi bai ma san an yi ba. Ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi kai ya gyara abubuwa sun ƙi gyaruwa. Sai Malam Abubakar Gumi ke cewa da shi, kako da zan baka wata shara ƙwara ɗaya da ta gyara ma dukkan wannan matsalolin, kuma da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaunace ka, kuma ya bar ambatanka ko bayan baka da rai. Ya ce yana shingide sai Sardauna ya zauna. A kai ko irin wannan shawara? Sai ya zauna ya ce in mallam ya ce i to menene wannan shawarar? Sai ce wannan kuɗin da kake kashewa a siyasa ka raba shi kashi 10, tara ka sa a siyasa, ƙwara ɗaya ka yi aikin da kakanka yi da shi. Sardauna ba, a Shehu Ɗan Fodiyo, ka je ka ci gaba da yaɗa addinin musulunci a garin nan. Akwai maguzawa, akwai kaza, akwai kaza, yanki kaza ba su da musulunci, a je da kai kanka ka ringa zuwa kana kai musu addinin musulunci, za ka yanda Allah zai hidda kai cikin wannan matsalar ka shiga. Sai Sardauna sai shiru, bai ce da shi komai ba. Aka dai tashi nan ba amsa. Sai bayan kwana 2 ya kira Malam Abubakar Gumi cewa ya zo. Ya zo ka zauna. Ya ce to mallam, ai na gane ma matsalar musuluncin ma ba ta Najeriya ba ce kawai. Ina fatan fahimci wani abun. Yanzu lalle ya da za a yi hidima addinin musulunci a Najeriya, za a yada musulunci. To amma kuma Afirka ma gaba ɗaya akwai matsalar musulunci ma, shugabannin ba akwai matsala, akwai inda musulunci bai ratsa ba. Sannan shugabannin ma are not conscious, ba san damuwa, ba su da damuwa akan addinin musulunci ma. Ya ce ma a duniya ma matsalar duniya ma tana fuskantar musulmi suna fuskantar matsala. Kun ji dalilin haɗa ƙungiyar Rabi'atul Alami Islami kenan. Wannan dogon zance ne, ku je ku ɗauki littafin Manufata ta Malam Abubakar Gumi, za ku ga wannan cikakken kissa da ke kawo kuma dan ba za ta yi ba mu juye ta a nan wajen saboda zai ta cinye karatun gaba ɗaya na yau. Amma ku je ku ɗauki wannan abin. Sakamakon wannan ne Sardauna ya ɗauki Abubakar Gumi, shi da mulki da kuɗi, Malam Gumi yana ba da fatawa kuma yana suggest, yana ƙirƙiro shawarwari, yana miƙa Sardauna. Shi yasa har yau idan ka je ƙasar Saudiya, ka je ƙasashen Larabawa, ka ce kai jikan Sardauna, kana da daraja. Kai kama ce kai ɗan Najeriya ne musulmi, wani zai ce maka ka san Sardauna? In ka ce kakanka ne, shikenan sai rungume ka. Gashi littafan malamai sun shiga cikin abin nan. Haka Mahmud Ahmad Shakir ya rubutu, ya kawo labarin Sardauna, ya kawo labarin Murtala, ya kawo wannan. Duk wata gwamnati ta ci nasara, wallahi tallahi tana da alaƙa da malaman sunna ne. Amma duk gwamnatin da malaman bid'a suka tasa a gaba, mutuwa take yi. Ina fatan kun fahimta, saboda su ba qala Allahu ba qala Rasulu a tare da su. Menene kawai qalahu? Qala shehi, qala waliyu. Shikenan waliyi ne faɗa, shehi ne faɗa, ai wali yana tafiya a sama, yana tafiya a kan ruwa, yana sauka sau 15,000 a dare ɗaya. Wannan duk bai shafe mu ba. Ga mana me Allah yake so da mu, me manzon Allah ya ce me. Ba da musulmi ke buƙata kenan jama'a. To in an lura da wannan magana, gwamnatocin yau da suke fama da matsaloli, har in sun janye jikinsu daga malaman sunna, sun ɗauko advisors, advisors, wannan ya yi PhD a kan wane ne political science, wannan ya yi a kaza, wannan ya yi a kaza, su ne sun ba su shawara, kullum matsala ƙara da ɓalɓale masu za ta gai. In kun kori malaman sunna a fada, kun je kun ɗaya wasu malamai 'yan fadan ku masu maku abin da suke so, wanda su faɗi suna gaishe ku su maku sujuda, ba amfanin da za ku samu.
Duk malamin da zai zo fada kai faɗi maka sujuda na gaishe kai na maka fadanci, kama kore shi a fada ka, ba wani amfani da ka samu. Dan abin da zai gaya maka ra'ayinka ne kawai zai gaya maka, abin da kake so shi zai faɗa maka. Ina fatan fahimci wannan abun. Yanzu ga sarakuna na abubuwa duk sun daɗa gwalgwale lissafi, ba kima ba mutuncin zubar da darajarsu. A ce wai sarkin musulmi za a gaice shi fada Vatican, Papa Roma wai zai je, shi ne babban bako. Ka kasanar da walakin goro a cikin miya. To kaga inda mai tayi sai ce to a gayyato mai malaman sunna, ina su Malam Kabiru Gombe, ina su Malam Dr. wane ne, ina su waye, su zo, yaya za a fuskanci wannan matsala din. Amma ya ɗebo masu wannan ba su ba shi wata shawara ba, cewa za su yi ai ma annabi ya zauna da arna, su duk wata matsala suna da mafita a ciki. Wallahi tallahi, kullu da'in lahum da'un, duk wata cuta su cuta ce a wajen su, duk inda ka ɗebo ta su akwai gyara. Ina fatan fahimta. Da haka muna kira zuwa ga mai martaba Sarkin Zazzau ne malaman suna sun gaba shawara. Watar Mala Albani ya ce mana mutum ne mai kyakkyawa aniya, amma aikace sai ga mummunan aniya ce. To mai yiwa na kusa da shi masu ba shawara ne, bai da masu ba shawara na gari. Yani malaman sunna, haka sarkin musulmi, haka 'yan siyasa. Akwai ɗan siyasan da na taɓa ga mai wannan ni ne cewa ba fa za ku ci nasara ba wai da waɗannan 'yan siyasa kaɗai da kuke tafiya. 'Yan siyasa sun maku aiki, babu shakka ku ba su haƙoƙinsu, amma in kuna son cin nasara a mulkin ku, ku nemi malaman suna, ku ringa zuwa kuna taɓa su, kaza ya taso, me ya kamata mu yi? Yaya ba za a samu mafita ba a wajen mutumin da ke ƙala Allahu ƙala Rasuluhu, tunanin shi yana ɓuɓɓugowa daga cikin Allah ya ce, manzon Allah ya ce. Ya ba za a samu fita a cikin shi ba? Ya ba za a samu haske ba? Ina fata an fahimci wani abun, jama'a. Don haka malai ke cewa wa manazaratu ulatul umuri wa gairihim, akwai manazara ta tsakanin shugabanni, ina fatan fahimta, da wasunsu wajen tabbatar da haƙiƙanin abin da ke addini ya zo da shi. Amma malam ce liman ƙauye ala zalika, ga wanda ke da ikon yin haka. Da haka kai ustazu, kai kuma ka sa kanka linzami. Kakka ji an ce ana tattauna da shugabanni, kai baka kai matsayin magana su ba, kalin katsan ka je kace za ka gabatar masa nasiha ko kuma bai zama maslahar da ake nema a samu mafsada wadda ta fi ƙarfin maslaha din. Ko da nasiha za ka yi ko ana buƙatar kai comparing, ka auna tukuna ka gani menene zai zama nasiha taka, abin da ya maganar za ka yi za ta fa'idantar da kyakkyawar ma'ana, za a samu natija a bisa zatanka ko da 10 ne bisa 100. Ina fatan fanta sai ka yi. In ko kaga babu natija, mummunan natija za a samu, sai ka janye jikinka, ba sai kai nasiha ba. Sai dai a hali guda ɗaya, inda in baka tsaya kayi nasihar ba, ina fatan fahimta, to addini zai wargaje. To a nan wajen fa sai ka tsaya kai da fata sai ka yi. Kamar da fa'ida al-Imam Ibn Ahmad ibn Hanbal tare da wannan sarakuna na mu'tazilanci, ina fatan fahimta, Ahmad bin Hanbal ya sha baƙauya amma bai canza ba ko kaɗan, kuma ya ci gaba da gudanar da soshin, saboda a lokacin idan Imam Ahmad bin Hanbal ya janye jikin shi daga wannan matsala, to musulmi sun shiga cikin bala'i. Da haka malamai wanda sun san sun isa, sun san abu, da Allah su daina moƙewa, su daina ja ba, su fito fili sun ga mutane gaskiya. Duk abin da ta so su faɗi gaskiya akan shi, musamman ma Najeriya, ƙasa mai daɗi, gyararriyar gona malam, freedom of speech, kana da maka faɗa abin da kake so. Ɗan siyasa ma je zage zage a cikin rediyo, ballanta na kai zaka ce Allah ya ce, annabi ya ce. Ina fata an fahimci wannan abu. To wannan kenan, Allah samu dace. Malai ce wal bayanu bil fi'li ma'al qawli. Sannan wannan yana kantar da mu in kayi bayani da baka, to kai ana buƙatar ka aikata a kace kuma a gani, ya zama ƙaulin wa amalin, ba ƙaulin bila amalin ba. In ka faɗa kai malami a gani a tare da kai. Allah samu dace. Wa jawazul istinbadi minan nassi, da halassin istinbadi, fidda hukunci daga cikin nassi. Li'anna Uthman lam yakhfa alayhi anna al-mutamatti'a wal qirana ja'izani, anna tamattu'a wal qirana ja'izani. Domin Usman da Ali bai ɓoyi a gare shi ba cewa tamattu'i da kirani dukan sun halasta, manzon Allah Yesu. Wa innama naha anhuma liyu'mala bil afdali kama waqa li Umar. Kawai sai na Usman ya hana ne domin mene?
A ganin shi a yi ifradi zai zama shi ne ya fi, don in an yi ifradi a dawo kuma a wani watannin a yi umara. Kaga wannan istinbadi ne, wato ijtihadi ne sai da Usman. Allah samu dace. Za mu ci gaba da babu hadisan mu insha Allah ta'ala. Malam yake cewa haddasana, an ga wajen ko? Haddasana Musa bin Isma'ila, haddasana Wahaibun, haddasana ibn Tawus an abihi an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala kanu yarawna anna al-umrata fi ashhur al-hajj min afjar al-fujuri fil ardi ويجعلون المحرم سفرا ويقولون إذا برأ الدبر وأفى الأثر وانسلك السفر حلت العمرة لمن اعتمر. قدم النبي صلى الله عليه وآله وسلم وأصحابه سبيحة رابعة مهلين بالحج فأمرهم أن يجعلوها عمرة فتعاظم ذلك عندهم فقالوا يا رسول الله أي الحل؟ قال حل كله. Wannan hadisi an samo ga babban sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da ya ce kanu yarawna annal umrata fi ashhurul hajj, wato Larabawa sun kasance suna ganin yin umara a cikin watannin aikin haji, su ne watanni guda uku da muka lissafa a jiya, min afjaril fujuri fil ardi, yana daga cikin mafiya fajircin da ake a bayan ƙasa. Kun fahimta? Ka zo kai aikin umara a cikin watannin aikin hajji a jahiliya, a lokacin hukuncin su Abu Jahal da su Abu Lahabi, to ana ganin kayi fajirci mafi girma kenan a bayan ƙasa. Ina fata ku fahimci wannan abun. To wa yaj'aluna al-muharrama safaran, da haka sai su sa al-muharram ya zama shine watan safar. Ta yaya kenan? Yanda abin yake shine, an fahimta? Wato su a wajen su yin umara a cikin watannin aikin haji mafi bala'in bala'i ne in kai, mafi saɓon saɓo za ka yi kenan, mafi laifin da za ka yi a bayan ƙasa kenan. A wajen su kaga ya fi shirka ma kenan, dama su mushirkan ne. An fahimci wannan abun? Da haka manzon Allah ku ji yayi umara guda huɗu a rayuwar shi. Shi ya sa sai manzon Allah ya karye waɗannan ƙa'idoji din, domin umaran manzon Allah ya ta farko ita ce Umar da yi ta abin nan ta Hudaybiya. Ina fatan fahimta. Yayi ta ne a wani wata? A watan Zulqa'ada. Ina fatan fahimci wani abin. Kaga ya zo umara ya saba masa akan yadda suka saba, dan ya karye wancan tunan da babu faɗin Allah akai, ba faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai dai a wannan umara kamar yadda aka sani Laraba ba su bar manzon Allah ya shiga ba. Sai manzon Allah ya ce a yanka hadaya a nan wajen, a wure aka yi sulu cewa sai baɗi manzon Allah ya dawo. Sai manzon Allah ya zo umratul qada ko qadiyya da yadda malamai suke faɗa mata, ina fatan fahimta. A nan ya shige umara, kaga umara ta nawa kenan? Ta biyu. Ita ma a wani wata yi ta? A watan Zulqa'ada. Sai umara ta Ji'rana da ake ce mata, ita kuma manzon Allah ya tuni lokacin bayan an ji yaƙin Hunaini an dayo a shekarar da aka ci maka da yaƙi kenan. Manzon Allah ya ji an yaƙi an ci nasara, ya da zo ce daga Ji'rana sai fito da cikin dare ma shigo ya dawafin shi umararsa ya fita, shi ma dai a cikin watan Zulqa'ada din. Ina fatan fahimta. Kaga manzon Allah tun a nan ya karya masu wancan tunanin cewa yin umara a cikin watanni mai alfarma fajirci ne. Da fatan fahimci wannan abun. Sai umara kuma dai a cikin aikin hajjinsa na kirani. Wannan su ne umurori kwara huɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a rayuwarsa bayan ya yi hijira. To tun da haka ne ba sa yin umara a cikin watannin aikin hajji, amma suna yin aikin hajji a watannin aikin hajjin. Idan mutum ya zo ya aikin hajji din, sai ga to tafiya ce, wani ya zo tun daga Yemen ya yi aikin hajji, wani tun daga Khurasan, can wajajen Mawara Annahari, can wajen abin nan, can daddake Laraba sun zauna a wajen sosai. Sai ga to ya koma gida yanzu, a ce kuma daga komawa shi gida watakila yana sauka garin su ma watannin aikin hajji ya fita, Almuharram ya fita. Kun mance wani abun? To sai suka kiro ta aƙida, sai madadin Almuharram ake gama aikin hajji ko? Yawa, to madadin Almuharram sai su ce to wai daga Almuharram din suna gama aikin hajji din, sai su ce to wannan Almuharram din yanzu ya anshi sunan safar, dan a wajensu daga safar ne halarsa a fara aikin umara. Jama'a kuna fahimta abun? A wajensu daga safar ne halatta a fara aikin umara.
To sai su aro suna, su aro watan Safar daga lokacin shi da bai zo ba. Kun fahimta? Sai a dawo da shi, sai a ba wanda lokacin shi yake ciki, shi da Almuharram. Shi kuma Almuharram fa sai a ɗaga mai kafa, a jinkirta, a ɗan tunkuɗa shi gaba shi kuma. Kun gane abun? Shine Allah ce innaman nasi'u ziyadatun fil kufri. Ina fata kun fahimci wani abun. Wani ƙarin kafirci ne wannan. Yuhillunahu aman wa yuharrimunahu aman. Wata su halatta wa kansu, ran da ba sa su kuma a ce a bar shi yanda yake. Allah sa kun fahimci hadisin. Shine nan ku ji abin da yake cewa, Abdullahi Abbas yake cewa kanu yarawna annal umrata fi ashhurul haji min afjaril fujuri. Sun kasance suna ganin umara a cikin watannin aikin haji yana ga cikin mafi fajircin da za a yi a bayan ƙasa. Wa yaj'aluna al-muharrama safaran, sai su mai da al-muharram ya koma shine safar. Ai kun gane sura kenan ko? To in suka yi haka kenan, sun mai da al-muharram sun matsa da shi gaba, sun ɗauko safar sun dawo da shi ba. Yanzu ya ba su dama su me kenan? Sai su umara su kenan yanzu. Kun banci wannan abun? To kaga in za a ce masu ina dalili akan haka, me dalili? Ina babu, kawai shaidaniya ce. Ina fata kun banci wannan abun, Allah shi kiyaye. To shine wai kulun suna cewa ko zabara addabar, idan aka samu dabar ya warke. Addabar shine wato siɗewa da ake samu na bayan raƙumi wanda suke tafiya da shi akan aikin in za je aikin haji, idan ya warke, wa afal asar, sannan kuma asar, alamomi na tafiya, tako tako na raƙuma da suka tafi, ya zama ya shafe, ba a ganinsa, alamun tafiya aikin haji ta ƙare kenan. Kun fahimta? Ko kuma wa'afal asar, malamai sun ba shi fasara ta biyu cewa idan wajen da akan ga ɗora raƙumi da burka da kaya na tafiya, tunda an yi tafiya da shi za a je aikin hajji kuma aka koma, dole za a samu wata shaida nan gashin bayan shi ya siɗe, ya ƙoƙe, har ma ya yi tabo. To idza bara addabar, idan wajen ya warke, wa afal asar, wajen kuma ya shafe, gashi ya toho kenan. Kun fahimci wani abu? Sannan wa afal asar kuma sun fasara cewa idan kafa ta ɗauke daga tafiya aikin hajjin. Allah samu dace. Sai ya ce wan salaka safar, ya zama watan Safar ya fita. Kun fahimci wani abun? Sai ya ce hallatil umratu liman itamara, liman itamar, umara ta halasta daga wani lokacin ga mutumin da yake yin umara din. To wannan lokacin da dabba za ta samu tsawon lokaci har ta warke, kaga zai fita, zai zama har safar din ma ya fita kenan. Shine sai ya ce kadiman nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah shi kuwa sallallahu alaihi wasallama ya gabato, wa ashabuhu, da sabansa, sabihata rabi'atin, wato wayuwar garin 4 ga watan Zulka'ada da manzon Allah ya iso garin Madina kenan, Makka kai, muhillina bil hajji, suna masu harama su da aikin hajji. Aikin hajjin ba wai munfaradi ba, da waccan kashe-kashe da muka lissafi a baya. Fa amarahum an yaj'aluha umra, sai manzon Allah ya umarci sabai su mai da aikin hajjin su na ifradi ya koma umara. Wanda ɗauko kirani shi ma mai da shi umara. Kun fahimta ai? Fata'azama zalika indahum, sai abin ya girma a wajen su sabai. Hawa yau fa kaga manzon Allah ya fara karya kadarin wannan gargajiyar da umara guda uku a baya, amma har yanzu batun da an gaji gargajiya, subhanallahi, har yau ana dambarwa a kanta. Shi yasa Allah ya tsino gargajiya malam. Gargajiya matsala ce malam. Shi yasa kun ga gata nan duk ta ita da baibai kowa ya kasa gane addini malam ƙasar nan. Sai a yi ta bayani mutum ga to amma yanzu a ce kaza kuma. Ina ba ta fahimta. A yi bayani ban ce to amma yanzu malam wani a ce zai karya? Ina ba ta fahimta. Duk gargajiya ce fa. Sai mutum magana ce ina dalili, sai ce subhanallah, are malamai. Ina ba duk wannan masifa gargajiya ce. Ka kallo ɗan bidan dukkan su addinin gargajiya ne su da su. Da ka kai kar ka zama ɗan gargajiya, ka zama Ahlus sunna zalla, sunna sak, bid'a sam. To malam kuna ji sai ce fa ta'azama zalika indahum, sai wannan abin ya zama ya girma a wajen su sabbai. Fa qalu, sai suka ce ya rasulullah, ya manzan Allah, ayyul hilli, wani irin warware kake nufi manzan Allah? Mu ba mu gane ba har yanzu. Subhanallah, kun ji gargajiya fa jama'a. Yanzu cikin bukacin ta har yanzu wani zai gaida wani sai ya dan durƙusa. Haka ne ko ba haka ba?
Yanzu ƙarshen ta wanda ba za ka ga da mutum ka assalamu alaikum kanka tsaye ba, sai an ɗan tankwara ɗin nan. Duk gargajiya ce fa jama'a. Ina ba dan fahimci wani abu. Yanzu a gidan ko za a faɗa da babanka da wani, babanka bai da gaskiya, sai ka ɗauko muciya za ka taya babanka. Ina ba dan fahimta, duk gargajiya ce fa. Allahu akbar, Allah ji kan mala Albani. Ta Khansa'u da ɗan uwanta Sakhar, ba yanda za mu iya maimanta da Malam Albani a rayuwa. Ina ba ta fahimci wani abu. Akwai littafi da ya ware ya ci mai burin, amma Allah bai bashi ikon karanta shi ba. Shine Masailul Jahiliyya khal allati khalafa fiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ahlal jahiliyya. Mas'alolin jahiliyyar da manzan Allah ya baran-baran da su tsakanin da mutanen jahiliya. Littafi ne Muhammad ibn Abdul Wahab ya rubuta shi. Yana tattano ce kaza mas'ala ce ta jahiliya. To kana ɗauko mas'alar sai ya kawo maka aya, ya kawo hadisi da suka hannu na abin suka nuna cewa jahiliya ce. Sai kuma ka ɗauko, yana ɗaukowa sai kuma ya zo ya nuna maka to yanzu ma fa gashi na mutane suna irin shi. Ina ba dan fahimta masailul jahiliya. Amma insha Allahu ta'ala watan watan za mu san da aka ƙirƙiri wata rana za a sa wannan littafi din. Ina fata an fahimci wannan abun. Amin amin. Sannan in mutane suna so, akwai sharhohin shiga nan an buga da yawa. Ibn Uthaymin yayi, Fauzan yayi, Dr. Salih Ali Fauzan Ali Shek duk sun yi sharhohin shi. Mutane sai ne ma su karanta dan ka guje jahiliya. Dan in kana karatun littafin kai ma sai kai tana kwankwasar ka. Eh, kana kan to jahiliya sai kai ma exactly ga ka cikin jahiliya. Ina ba ta fahimci wani abun. Allah shi tsari. Suka ce ayyul hill, ya manzo Allah, wani hilli kake magana? Wai warwarewa muna so kai mana bayani dalla dalla. Sun fa san hilli din. Kaman a ce ka ci abinci ne, amma sai ka ga wani abu, wani abincin wanda kai ba irin naka ba ne, irin wasu manya ne, sai aka ce ci abinci. Sai kana gan to a wannan tire da wannan tebur ni din kaman ya ci abinci, a ce ci. Ina fata ba sai ka mutum na ɗari ɗari, ya san ai cin abinci ko ba bai sani ba, ya sani to amma yanayin ne sai ke ganin kaman shi yana buƙatar wani sabon bayani. To suna neman bayani, sai manzo Allah ya ce alhillu hillun kulluhu, warwara gaba ɗaya ba wani fat da zaka bari. Ma'ana ka je ka ci gaba sha'anin ka garas kaman kana garinku. Kai in ma ka manta da kuɗinka ko zaka kamo, ka iya hawo jirgi ka dawo Najeriya ka biya buƙatan ka kafin ranar aikin haji ka koma ka ci gaba. Karken ta kenan. Ina fatan ku mu ji wani abu. Ka ba Amurka dawo a samu biza ba, ka je ka gama umara sai ka ji labari an samu biza, sai ka taho shi ne ka ɗauki abaka sai ku tafi. Allah samu dace. To kaga wanda yake ganin yin aikin aiki umara, ai kaga dole abin da girma. Shi sa al-Imamu Tahawi a cikin littafin sai ce ma salima fi dinihi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa radda ilma mashtaba alaihi ila alimihi. Ba wanda zai zauna lafiya cikin addini sai wanda ya ɗauki kanshi, ya mai da kanshi raƙumi da aka lamiƙa wa Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda suka ga dama su kaɗa ka su ja ka shikenan. Ina fata an fahimci wani abu. To irin su ne suke zama lafiya a cikin addinin musulunci. Allah sa mu dace. Wannan hadisi da muka karanta hawa yana karantar da mu mene? Halascin warware aniyar aikin hajji ta koma mene? Umara. Ina fata an fahimci wannan abun. Dama daga cikin abin da Malam Bukhari ya kama wani babi ya ce wa faskul hajji ko liman lam yakun ma'ahu hadiyun kenan. Allah sa mu dace. Hadisi na malai cewa haddathana Muhammad bin Musanna haddathana Gundarun haddathana Shu'ba an Qais bin Muslim an Tariq bin Shihab an Abi Musa radiyallahu anhu qala qadimtu ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallama fa amarahu bil hilli. Wannan hadisi mun ji shi a baya, gabata hadisi na 1559. Ina fatan fahimta, dogon hadisi ne mun ji ko? Zuwan manzo Allah ya zo, ya taho daga Yemen, ya zo samu manzon Allah, ya ce manzo Allah ce da shi me wace aniya kai ta aikin haji? Sai ya ce ni ban ɗauki wata aniya ba dai na rataya akan naka ne kai manzon Allah. Ina fatan fahimta. Sai manzo Allah ce ka taho da hadaya ne? Kun tuna hadisin ko? Sai ya ce a ban zo da hadaya ba. Manzo Allah ce mene? Ya ce kawo ware kawai kai umara kawai ka sha shagalinka. Shi yasa nan da nan kai umara ya ware ki, ya je samu wata mata a gidansu ya ba ta kai ta wanke mai te kaza da kaza gashi nan. Ina fatan fahimci wani abun.
Allah samu dace. To shine sai yake cewa an Abi Musa radiyallahu anhu qala, daga Abu Musa Allah ƙara masa da ke cewa qadimtu ala nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, na zo wajen manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, fa amarahu bil hilli, sai manzon Allah umarci shi da ya warware aikin umararsa tun da ya gama ta. Ina fatan fahimta. Wannan hadisi ya gabata. Ishara akan yanzu Abu Musa ya rataye aikin hajjin shi akan mene? Aikin hajjin manzon Allah. Manzon Allah me ya ɗauko aniya? Kirani ya taho da shi. Ina fatan fahimta. Da wani ta ce babbar wato tabbataccen manzon Allah cewa manzon Allah kirani ya taho da shi ko? To kaga yanzu a kaddarawa kenan Abu Musa me yake kenan? Kirani zai kenan. To amma tunda bai zo da hadaya ba, me ya faru kenan? Sai aka ce warware mai da shi umara. Kaga magana Bukhari ta fito kenan. Ina fatan fahimta. Wa faskhul hajji liman lam yakun ma'ahu hadiyun. Allah sa mu dace. Imam Bukhari kenan. Malam yake cewa kuma wa haddathana Isma'ilu qala haddathani Malik wa haddathana Abdullah bin Yusuf akhbarana Malik an Nafi' an Ibn Umar radiyallahu an Ibn Umar an Hafsata radiyallahu anhum زوج النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنها قالت يا رسول الله ما شأن الناس حلوا بعمرة ولم تحلل أنت من عمرتك قال إني لبت رأسي وقلدت هدي فلا أحل حتى أنهر. Wannan hadisi an samo daga Nana Hafsa Ummul mu'minina zaujin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nana Hafsa yau ne muka ci karo da hadisin, tana ɗaya daga cikin matan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ita ce ɗaya ce wajen Sayyidina Umar ibn Khattab. Ita ce matar da Sayyidina Umar, in kun tuna hadisin, ya je Sayyidina Abubakar tallanta ko? To dama manzan Allah ya ga wa Sayyidina Abubakar cewa in Hafsa ta gama idda zan aure ta, amma ka bar abun a zuciyarka. Ku ji siyasar rayuwa, ka bar abun zuciyarka, ko ba haka ba? Dan ba a san me gobe za ta yi ba. Yau ka kai ka daina kazalla da za ka fara abu, kafin ka fara ma ka ga mutum sun kai 20. Bari in kai nutso kawai a ganka inda ka bulla kawai. Ina fatan fahimta. Sai dai an goka can ka bulla sannan an ga ganin ka, amma kafin kai nutsan ma ka ce zan yi nutso zan bulla a can wajen, shikenan ka lalata al'amarinka. Ya ce Abubakar babu abin a zuciyarka. Ya je sami sai Abubakar, Umar ya zo ce to Abubakar ga ƴarka fa ta gama idda, ko kana da buƙata ka aure ta? Ya ce eh to ka bari dai ko zan nazarin al'amari na. Kaga shi kuma bai fassara sirrin manzon Allah bai ce a ai kai shagalinka, annabi da kanshi ya ce zai aure ta. In kai ne sauri za ka yi ka faɗa dan a fari a bakinka. Ina fata an fahimci wani abu. Ai wai kaka ce na gaya maka ba. Ya ce amma fa amana. Ya ce shi ke na ka bari zan nazarin al'amari na. Abubakar Umar ya wuce tafi wajen Sayyidina Usman. Usman eh ga aika ta gama idda, yaya kana? Ya ce a gaskiya ni dai bai bayyana a garin in aure yanzu ba. Duk sai ja haushin su biyun. Ashe Allah ta talamata abin da ya fi. Kawai yana nan kwatsam sai ga manzon Allah ya koya nan muna na Hafsa. Allah ƙara mata yadda. Sai da aka yi sai Umar Abubakar ya ce to yanzu maganar auren manzon Allah da Hafsa ba sir ba ne, kaji lokacin har kai kaji haushi na kan kaza, annabi ne ce zai aure ta. Ni ko annabi zai ce na sa abu ne ce ina so? Ina ba ta fahimci wannan abu. Da haka ta zauna gidan manzon Allah ka cikin, tana ga cikin mata a gidan manzon Allah mafiya yawan bauta wa Allah. Tana da yawan azumi, tana da yawan ƙiyamun laili. Shi sa ran da suka rincaɓe tsakanta da manzon Allah, manzon Allah ya ce ta tafi gida. Ina fatan fahimta. Tana fita za ta tafi gida, Allah ya koma mala'ika Jibril ya ce a dawo da ita. Tabdija. To yanzu wannan biko za a ce ko koya za a ce kenan? Eh, double biko. To wannan shi ban san da a ce ma da shi ba. Allah ne ce a dawo da ita kawai. Ya ce fa innaha sawwama qawwama. Saboda tana da yawan azumi, tana da yawan nafila. A rabu da wannan baiwa Allah malam. To ke kin ji kina yawan azumi kina da nafila kuwa? Ko da minal mahadi ila Lahadi. Kin jan da Allah ke ba masu azumi kariya, yake ba masu qiyamul laili kariya. Ina fata kun fahimta. Ashe qiyamul laili, azumi yana ga cikin abubuwan da suke zama kariya ga mutum ga abin da iya cutar da shi.
Ina fatan fahimta. Kaga ustazai da suna da yawan azumi da nafilfili da qiyamul layl da aswaki, za ga ma ba sa yin da aswakin. Ustazai sun fara aje aswaki wai tun da makilin ya zo. Shi kuma sunna ne wannan aswakin. Ina fatan fahimci wannan abu. To jama'a, a koma, ai barka ji duk katin da ake maka da makaranta da kake wa makasudin shine ka zama cikakken bawan Allah madaukakin sarki. Kuma ana zama bawan Allah ne ta hanyar bautawa Allah madaukakin sarki. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah samu. Dan haka in kaga Annabi Musa, mun kanta cewa a cikin hadisin Muslim, ba mu kanta shi a nan ba, an mun kanta shi a baya ko, cewa Annabi Musa, annabi ya gan shi ya to yana yin talbiya. Ina fatan fahimci wannan abun. To a wani hadisin kuma sun ce ya ga Annabi Musa a kabarin sai yana sallah. Har a kabari annaba suna sha'awayin ibada. Ka kai kuma sallan ma a sharon tsuntsaye kake mata. Wani sai ya fara sallah, tun da ya fara har a gama, in ba an tuna mai bai san inda aka tsaya ba. Allah da shi kyauta. So Nana Hafsa kenan dai tana ga cin asawama qawwama, yana ga cin falal Nana Hafsa, Allah ƙara mata yadda. Sannan tana ga cikin matan da aka je annabi ya shawarce su cewa inda Allah yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fata'alaina umatti'ukunna wa usarrihukunna sarahan jamila. Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi ya kai manzon Allah, tare matanka tambaye su rayuwar duniya da ƙawa suke nema, in haka suke so to ba su dace da kai ba, dan kai Allah ne a gabanka. Su zo a biya su, a ba su dala, a ba su naira, a sallame su, su je su more duniyarsu. Ina fatan fahimci wannan abun nan, a sake su. Amma wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu fa inna Allah a'adda lil muhsinati min kunna ajran azima. Amma fa idan Allah suke so da ranar alkiyama da aljanna, to su sani fa Allah ta talan masu kyawawa lada mai girma a ranar alkiyama. Shi yasa manzon Allah fara zuwa samu na Aisha, ya ke eje yarinyar nan zo, Allah ya saukar da aya, yana ma da yake magana da ita. Yace kin ji abin da Allah ya ce, da haka ki je ki samu babanki Abubakar da Umar man, ki shawara da su yaya a baki dala a sike ki dawo ki sha shagalinki, ki hau farado, ki gina gida, eh ko koya. Sai ta fashe da kuka ta ce, ai Rasulullahi, yanzu kai din sai na je na shawara da uwata da ubana. Ina fatan fahimta. Ya ta ce na zaɓi Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ƙara rushewa da dariya, ya ce eh, Abubakar kenan. Ya je samu na Hafsa, ke Hafsa, to kin ji abin da Allah ya ce, ki je ki share. Ita ce subhanallah, akan ka sai na share da wani babana. Haka duk matan suka zaɓi Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To yanzu magana bai sai masu sabon leshi da ya shigo ba, sabo atamfa, sabon takalmi, ana yayin kaza, duk sun tuba sun daina kenan. Yanzu sun yi normal, Allah suke bi kawai, shi yasa suka koma Allah suka sa a gaba gaba ɗaya. To sai Allah kuma ya ba su tukuici. Ya ayyuhan nabiyyu la yahillu laka nisa'u min ba'adu wala an tabaddala bihinna min azwajin walau a'jabatka husnuhunna illa ma malakat yaminuka. Allah ce to yanzu kuma tunda kun yi wannan, kun zauna daren dan ko, to an kulle gate, hankalin ku ya natsu, ba za ƙaro wata ba. Duk yanda mace ta burge ka, Allah ya ce ba za ka ƙara ba. Ina fata an fahimci wannan. Tukuici tun a duniya kenan. Allah samu dace. Wannan kenan na Hafsa kenan, yar Umar bin Khattab kenan. Allah ƙara mata yadda. Take cewa ko annaha qalat, wato sai take cewa manzon Allah, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma sha'anun nasi, menene sha'anin mutane, me labarin mutane, hallu bi umratin, sun warware aikin hajjin su daga zuwa suka yi umara kawai, walam tahlil anta, kai ga ka baka warware ba, min umratika, daga umaraka, har yanzu kana cikin ɗamaraka ta umara. Kaga wannan ƙarin dalili akan cewa manzon Allah kira ni kenan. Qala, sai manzon Allah sai ce da ita, inni labbattu ra'asi, ai abin da yasa ne ban ware ba, na yi talbidi. Me talbidi? Wa zai tuna me talbid a cikin aikin haji? Ina ce ku ringa tambaya, in mutum ya je dan nazari ya ga wata kalma ta rikice mashi, sai ka dan rubuto, da ka zo sai ka miƙo jimla kaza ba gane ba, sai a dan fara watakila da su ma. Eh.
Mene? Wato
Shine wanke kai da zuma.
To, masha Allah. Talbina ga cikin, wato bai takai da zuma ba, shine za ka yi aikin haji, za ka yi haramaka, tun da kai haramaka sai ka sa zuma yadda suke, sai su wanke kansu, su wanke, sai su tara gashin waje ɗaya. Ina fatan fahimta. Wannan in ka gan shi a wajen Balarabe, wato alama ce ta harami, ita ma ya harami, ya yi harama. Me fa'idar haka din? Shine kan ba zai zama yana warwatsuwa ya zama ba kum ba. Ina dan yawan kum a cikin aikin haji laifi ne. Ina fatan fahimta. Sannan a wajen wasu malamai, ina fatan fahimta. Sannan kuma hakan ba zai bari kwarkwata ta shiga ba, tunda an shiga wani ne an bar gida. To amfanin talbidi ɗin da suke kenan. Mun karanta shi a baya fa, inda Bukhari ya ce babu talbidi. Ina fatan fahimta. Ko babu mallabba da kenan, ko babu mutumin da ya talbidi a cikin kansa kenan. Allah samu dace. Sai ya ce inni labbattu ra'asi, ai na riga na wannan gyara kan nawa kenan. Wa qallattu hadayi, sannan na yi takalidi na hadaya ca. Shi kuma takalidi a hadaya, idan ka so hadaya za ka taho aikin haji, to akwai abin da ake wa hadayoyin, sai ka samu takalmi a huhuda shi. Kun fahimci wani abun? Ko a samu wani tsohuwar ta roba da wani kwano, sai a rarrataya a wuyan raƙuma ɗin haka. To duk inda ta shiga ko ɓacewa ta yi, duk inda ganta a bankin Balarabe, to zai girmama ta, gane wannan dabba ta aikin hajji ce. Da haka ɓarawo ba zai, ta hadaya ce, ɓarawo ba zai tunkare ta da sata ba, mugu ba zai hare ta ko kashe ta ba, ko ɓacewa ta yi aka ɗo ta a dawo da ita, wannan ta Allah ce. Tun fa a jahiliya ka ji fa. Shi yasa wannan mushrikanci suka, saboda suna sanafar da addinin Annabi Ibrahim a tare da su. Ina fata kun mun wani abu. Shine ce to taqalidi kenan. Yanzu ko daga nan Najeriya in zaka tafi kenan, in zaka kora hadiya ka je aikin haji, haka zaka yi wannan taqalidi din kenan kai ma. Kaga ba garmi ta tamattu wa malam. Allah samu dace. Sai ya ce fala uhillu hatta anhara, dan haka baya halarsa a gare ni, wato ba zan ware aikin haji na ba har sai na yanka wannan hadiyar tawa kenan. Wannan kuma shine ka'ida, duk wanda ya kira'i tare da ya koro hadaya, to ba zai yanka, ba zai rore daga aikin hajjin, ba zai daga haramarsa ba har sai ya yanka wannan hadaya tukuna. Jama'a, ina fatan an fahimta. Allah sa mu dace. Malai cewa haddasana Adamu حدثنا شعبة أخبرنا أبو جعفر النصر بن عمران الضبعي قال تمتعت فنهاني ناس، فسألت ابن عباس رضي الله عنهما فأمرني، فرأيت في المنام كأن رجلا يقول لي حج مبرور وعمرة متقبلة، فأخبرت ابن عباس فقال سنة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فقال لي أقم عندي فأجعل لك سهما من مالي. قال شعبة فقلت لما؟ فقال للرؤيا التي رأيت. Kaji sunna kenan. Wannan hadisi an samo daga wani sahabi wanda ke suna a Nasar ibn Imran ad-Dubai. Qala, ya ce tamatta'atu, na zo aikin haji da niyyan tamattu'i, fanahani nasu, sai wasu mutane sukan gana cewa kai, ai khalifa ya hana, ifradi za a yi. Fasaltu ibn Abbas, sai ni da kai na je na samu sahabu manzo Allah Abdullah dan Abbas, sai na tambaye shi radiyallahu anhu, ma Allah ƙara masa da shi da mahaifinsa. Fa amarani, sai Abdullah dan Abbas ya umarce ni, fara'aitu fil manami, ma'ana ya umarce ni da in ci gaba da tamattu'i na kenan. Za a kaddara wannan fa amarani ai bit tamattu'i kenan ko, sai ya umarce ni da ci gaba da tamattu'i na. Fara'aitu fil manami, sai na yi mafarki, na gani a cikin bacci, a mafarki na, ka anna rajulan ya li, kaman wani mutum yana ce da ni hajjun mabarurun, hajjin ka karɓaɓɓe ne, wato kuɓatacce da dukkan laifuffuka, wa umratun mutaqabbala, sannan kuma umarka ita ma amsasshiya ce. Hajjin ka amsasshe, umarka kuma amsasshiya. Ina fatan fahimta. Sai ya ce fa akhbartu bana Abbasin, sai na ba Abla dan Abbas labarin abin da ya faru a mafarki. Fa qala, sai ce sunnatan nabi sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi Abbas ya ji daɗi, sai ce ka ji sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fatan fahimta. Fa qala li, sai Abdullahi dan Abbas Allah ya ƙara masa da ya ce da ni fa ko aqim indi, ka zauna a inda nake, ka zauna a wajena kenan, yake ce wannan ɗalibi nasa. Fa aj'ala laka sahaman min mali, in sa maka kaso daga cikin Albashina da ake bani duk wata wata. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Malam sai yake cewa ko kala Shuba, sai Shuba yake cewa fa qultu lima, sai na ce to dan menene ce ka zauna ya baka albashi? Kala ce liru'iyal lati ra'aitu, saboda mafarkin da na gani. Ina fatan fahimci wannan abun. Allah sa mu dace. Wannan hawaye hadisi yana ƙarfafa mana aikin mutu'a, tamattu'i kenan, yana nan har zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba a mene ba, har bayan shi ba a share ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Wannan kuma shine abin da sahabbai suka ji ba da fatawa akai. Kaga kenan ba ijma'in sahabbai ba ne cewa ifradi za a yi, tunda ɗazu mun ji Aliyu da shi da Usman, yanzu ga Abdullahi dan Abbas yana ba da fatawa shi ma saɓanin wancan. Abu Musa mun ji shi ma ya ba da saɓanin wannan fatawa ɗin. Allah sa mu dace. To a cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas akwai fa'idoji da za mu ƙaru da shi. Al-Imam Ibn Hajar a can ke cewa wa yu'khadhu minhu ikramu man akhbara al-mar'a bima yasurruhu. A cikin wannan hadisi na Abdullahi Abbas za mu iya fuskanta, za mu ƙaru da fa'ida cewa ya halasta ko ana so ka girmama mutumin da ya baka labarin zai faranta maka rai. Kun fahimta? Yanzu nan Abdullahi Abbas ya yi farin ciki da amene labarin da wannan mutumin ya bashi cewa fatawar shi da dace da sunna. Gashi ya ba da fatawa har an ma yi mafarki cewa gashi nan a mafarki an tabbatar da wannan sunna din. Malai cewa farhul alimi bi muwafaqati al, haka nan da farin cikin malami saboda ya dace da gaskiya. Ina fata kun fahimci wannan abun. Idan ka ba da fatawa sai aka ka cibirta dace da gaskiya, wani abu ya zo ya karfa cewa gaskiya ka dace da daidai. Ina fatan fahimci wannan abun. To yana ga cikin abin da ke faranta wa mutane rai. Ina fatan fahimta. Sahabi Abdullahi dan Mas'ud ya taɓa ba da wata fatawa, bai san hadisi ba, amma na manta kes ɗin. Ina fatan fahimta. Yana nan sai aka zo aka je bincike, sai aka ce ai ma akwai nassin hadisin manzo Allah kan nan fatawa din. Sai da ya faɗi ya sujuda gode wa Allah. Dama zai ba da fatawar yana cikin Bukhari, za mu karanta ma cikin Bukhari ɗin nan. Ina fatan fahimta. Sai da ya faɗi, wato ya ba da fatawa ce amma fahimta ta ce wannan, yake ga wanda yake ba fatawar, fahimta ta ce fa ya faɗa, sai kuma aka dace akwai hadisi akan wannan abu, sai zama yi farin ciki akan wannan abu. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin Dujal. Duk za mu karanta a cikin Bukhari, dan Bukhari kindim ne insha Allah. Komai sai ka ji a wataran insha Allah ana karatu. Sai dai in ka yi gaggawa kenan kai to shikenan sai ka tafiya. Amma dai in ana karatu kowace matsala sai ka je ta wataran Allah yadda. Shikenan sai manzon Allah ya gama da labarin Dujal, kawai sai ga sahabi Tamimu Dari ya taho. Sai ya ce bai ba manzon Allah labari, ai kaji kaji tafiyar da muka yi, iska ta kaɗa mu, mun yi wani waje, gashi gashi mun je mun ga wani mutum gashi nan ya tambaye mu game da kai da kaza da kaza. Annabi sai da ya kabbara. Ina fatan fahimta. Ya ce mene a taro mutane su dawo. Ya ce Tamimu ta suka ba su labari. Ina fatan fahimta. To idan wannan duk ba riya bace, ba kuma sum'a bace, da daɗi ka faɗi abin da yake daidai kaga kuma ya tabbata daidai ɗin ta wata hanya. Allah samu dace. Shi ne malam ce wastisna'i bi ru'ya limuwa ko wasti inasi bi ru'ya limuwafaqatihi dalil shar'iyya. Yace kuma wannan za a gane cewa ana iya ɗebe kewa da mafarki idan ya ma dace da dalili na shari'a. Yanzu Abdullahi ɗan Abbas da ya kabbara ya ji daɗi saboda mafarkin ne ko a dan ya ba da fatawa da ya santa a karance, sai ga mafarkin kuma zo yana ƙarfafa ta. Ina fatan fahimta. Dan ya ba da fatawa da nassi, sai kuma gashi wani ya yi mafarki ya ga ta dace da wannan, ya zo da abin da ke ya dace da wannan karatu nashi. Da haka sai Abdullahi Abbas ya ji daɗi, kuma a iya ɗebe kewa da wannan ɗin. Ina fatan fahimci wannan abu. Allah sa mu dace. Sai in wato kasa ɗin mu ya ƙare, sai in mako ya zo na gaba za mu ƙara tattauna matsalar da kuma wasu abubuwa suka ɗan shafi mafarki, dan yana da fa'ida ɗan wannan magana insha Allah ta'ala. Muna kuma addu'a ga wanda dai zo wajen wannan waje, don Allah mai da kowa gida lafiya. Allah mana albarka. Jama'a ana ta mace mace da tawan arziki suna ta rasuwa. A wannan shekara kaga dai sai mu ta kuka. Da kuka shi ke warware matsala da sai mu ta yi. Amma bi irar matsala a wannan shekara kun ga Aliyu Sakatare ya rasu. Kowa ya san Aliyu Sakatare, hidimar da yake mana a wannan waje, muna ji muna gani, kamar mu ce ba mu yadda ba, amma ba yanda za ka yi. Muna ji muna ganin Zainab matar Nasiru na Sako, ita matar rasu kwana ɗaya ko biyu tsakaninsu da Aliyu, tare suke a mota.
Malam Ahmad Ahijju, wani bawan Allah, tsohon ɗan makarantar Darul Hadis ne, da shi aka yi ta gwagwarmaya abubuwa da ake bugi in buga da su tun ma ba a yarda da mu. Yana ga wanda ke can wajen gelle su wajen majalis na su Arsalan da waye, da shi yake ake a ta gwagwarmaya ana bugawa. To shi ma kaga Allah ya shakka kayansa. Ga Malam Albani rasu. To yanzu jiddattawa waɗansu kuma, Malam Mahmud ya rasu jiya da dar muna karatu na wajen. Alhaji Saini tsoho Ikara ya rasu. Ga su nan aka ji an ce wane ya rasu, wane ya rasu, kuma daddatawa take kwashewa. To shawarar nake ba iri na da irin sa'o'ina da ƙannena shine mu ringa raɓan dattawan da muka san dattawan arziki ne, muna nema muna ɓuɓɓugan experience da suke da shi na rayuwarsu, su ringa ba mu shawari kuma mu girmama shawarin, kan mu watsar da su mu ɗauka cewa wai su ba su yi karatu ba. Za mu yi asara in muka yi haka. Ina fatan fahimci wannan abun. Mu raɓe su wanda ya sai yana da tsoho, kun ga da abun nan, ka ringa bibiyar tsofaffinka, kana mutunta su, ka girmama su, kai masu bauta. Ba ina nufin kai masu ibada ba, an san dai abin da ake bauta, a bauta masa, a masa hidima, wanda su ce eh kai madalli da wannan ɗa, don baka sani ba yadda rayuwa ta kasance. Kuma albarkar mu tana da alaƙa da ta iyayenmu. Bai kamata a ce kana salafi ba, amma wallahi ana samun tarka-tarka tsakaninka da iyayenka. Kamata an je gidan ku 15 a ce ai wani shine zakka. Komai babanka zai ce a kira wani, sai ta jin haushi, kai kuma kai ta ƙara wuta. Ina fata an fahimci wannan abun. Allah kake nema kai, eh kana neman aljanna ka ta gyare ne. Ina ba dan haka ba ka tsaya kula wani ba. Ina fata an fahimci wannan abun. To kun ga haka dai wani abubuwa suke ta zuwa mana. Ga Ummu Abdulbar, ɗaya daga cikin matan Malam Albani. Ina fatan fahimta. Wata baiwa Allah ce, ba za mu ta zargi ba mu ta tsarkake mutane ba dan kai zama muna wani nau'i na na'ayu, amma wata baiwa Allah ce ta musamman a gidan Malam Albani ita ba. Ga ɗan shi Abdullahi da aka yi suna nan, an je dai an ga zuwa da an haɗa su ana masa addu'a. Mutane suna ta sa Malam Albani, ban suna sa Abdullahi ba, ban ji suna sa Aliyu da Ummu Abdulbar ba. Ina fatan fa duk ya ga cin sunnar sabai suna sa sunan mutanen kirki cikin sun wanda suka rasu. Ina fatan fahimta. An haihu ta ce an sa ya Ummu Abdulbari. Wace ce ai matan malam tara sun je muka mai da sunan. Allahu akbar. Ina fatan fahimta. Mun sa Aliyu, wai Aliyu, Aliyu sakatare yana da kyau a ringa wannan sayin suna. Ina fatan fahimta. To muna fatan Allah kai rahama dukkan su kabarin su da kuma dukkan ƴan uwa musulmi da dattawa da nan Tudun Wada da saura da suka rasa, Allah gafarta musu. Mu kuma Allah ka ba mu sa'a zuwa, Allah ka ba mu kyakkyawar cikawa, Allah ka raba mu da fitinar duniya da ta alkiyama, Allah ka mai da kowa gida lafiya. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.